Rikita, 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 shiri na al'umma, rikita, rikita, al'amuran yau da gobe da rikita, rikita, ilmantarwa, faɗakarwa.
Jama'a masu kallo, yau ma dai kamar kullum muna sake miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon dawowa wannan zaure ya kuma ba mu daman sake gabatar da wani sabon shiri na Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Shirin nan da ke kawo muku batutuwa daban-daban game da sabgogi, sakaci ko kuma ganganci akan harkokin rayuwar yau da kullum. Shirin Rikita-rikita na yau ta rikito mana da taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'ya. Shin laifin iyaye ne ko laifin al'umma baki ɗaya? A zauren tare da ni yau wani shahararre ne kuma gawurtaccen, ba sai na bayyana ba, Malam
Abubakar Sharma.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Malam Abubakar Sharma, ba sai na faɗa muku ko menene ba, sannan a hankali za mu fahimci kowa ya shi daga kalaman bakinsa. Jama'a, kamar yadda muka ce, Rikita-rikita ta rikito mana da tarbiyyar 'ya'ya, laifin iyaye ne koko na al'umma. Kamar yadda muka sani dai, tarbiyya na nufin halaye da ɗabi'u kyawawa waɗanda ake sa ran kowane yaro ko kuma kowane mutum ya girma da su ko ya taso da su cikin al'umma. Malam Sharma, taɓarɓarewar nan shin laifi ne na iyaye ko al'umma ce ga baki ɗaya take haifar mana da hakan?
A to Malam Turmi, kai tsaye tarbiyya taɓarɓarewarta ta samo tushe ne daga iyaye. Abin da ya sa na faɗa haka, tarbiyya ta kasu gida uku ne. Akwai tarbiyyar gida, akwai tarbiyyar unguwa, akwai kuma tarbiyya ta makaranta. Kuma tarbiyyar da yaro yake fara yi shine tarbiyyar gida waɗanda iyaye suke bashi. Bayan yaro ya samu tarbiyya daga gida, sai kuma tarbiyya ta unguwa. Bayan yaro ya samu tarbiyya a unguwa, sai kuma tarbiyya ta makaranta. Dan da iyaye yaro yake farawa, ya fara sanin su waye iyayensa, waye 'yan unguwansa, sannan kuma ya je makaranta. Makaranta ce za ta nuna mai duniya da kuma yanda rayuwa take.
Wato in na fahimce ka, a bigiri na farko kenan ko a bigira na farko, ya uwa da uba su ne suke taka muhimmiyar rawa kenan a tarbiyyar.
Su ne ya kamata su taka muhimmiyar rawa. Saboda yaro abin da ya tashi ya fara ganin shi yake ɗauka. To wasu irin iyaye ne yaro ya taso a hannunsu? Ya taso a hannu mai kyau ne ko ya taso a hannu mara kyau? Duk abin da yaro ya gani daga wajen uwa shi yake ɗauka. Abin da yaro ya gani daga wajen uba shi yake ɗauka. Tunda su ne zai fara buɗe ido yana gani.
Yana gani, musamman ita uwa.
Musamman ita uwa. So duk abin da yaro zai yi, ka ce mai bari ko kuma kar kai wannan, kar kai wannan, ya san abu mara kyau ne. Ko kuma yi wancan, yi wancan, ya san abu mai kyau ne. To tun a nan zai fara tantance abu mai kyau da mara kyau, abin da yake kuskure da abin da yake daidai.
To Malam Sharma, kar ka san yanayin yadda lokacin namu yake, na ji ka ta bayani akan gida. To banda gida, mu dawo na biyu, ka ce a kasafin akwai unguwa, shi kuma ya kasafin unguwa ya fasalin shi yake?
Tarbiyyar unguwa, inda yaro ya tashi yana tasiri sosai a cikin tarbiyyar yaro. Wace irin unguwa ce, wasu irin mutane ne a unguwar, kuma wani irin rayuwa ake a wannan unguwar. Idan fa unguwa yaro ya tashi unguwa ce ta 'yan sara suka, ko kuma a'a unguwa ce ta duk abin da 'Yan taɓa ka lashe, abin da ka yi akwai manya.
'yan taɓa ka lashe.
Za ka ga unguwan da za ka samu manya suna ganin yara na abubuwa, amma ba za su iya tsawatar musu ba. Manyan na zaune kuma yaran na laifi. So kaga wa'annan manyan ba su nuna wannan laifin wani abu ba ne. Shi ma wannan da aka fara ba tarbiyya ya taso ya ga wa'ancan na abin da zai ɗora a kai.
To jama'a, kun dai ji kenan abin daga da ƙarfi da ƙarfe ne. To a bigira na ƙarshe ka ce akwai makaranta, shi kuma me ya kawo makaranta cikin tarbiyya?
Makaranta ita ne mataki na ƙarshe, saboda a nan ne Yaro zai san rayuwa, za a koya mai wasu abubuwa da gida maybe ba bai same su ba. Kaga ya samu unguwa, ya samu gida, to makaranta ita ce ke ƙarasawa, wanda ita ce kuma marfi na shi kanshi wannan yaron, tunda daga kanta an kulle. Duk abin da yaro bai yi a unguwa ba, bai yi a gida ba, bai yi a makaranta ba, to ina tunanin ba inda zai je. Hukuma ma ƙarshe sai dai ta haƙura da wannan yaron.
Malam Sharma, jama'a ku gafarce mu, bari dai a gaggauce mu matsa matsayi ko mataki na gaba. Malam Sharma, kar mu kwalailace ko mu ci mu siɗe mu kaɗai a nan. Kaɗan ba mu wasu abubuwan da kake ganin cewa za su iya zama mafita dangane da wannan al'amari.
To abu na farko mafita, iyaye mu ji tsoron Allah kuma mu daina sa soyayyar ɗa a rai, domin kada ran shi ya ɓaci, ko kuma ƙarshe kai ne da kai da al'umma ranku zai ɓaci gaba ɗaya. To sai mun cire wannan soyayyar, ba a hana mu jin ƙai ba. Sa'annan kuma mu yi ƙoƙarin tarbiyyantar da yara addini. Menene addininsu, menene mai kyau, menene mara kyau. Idan suka san wannan, insha Allah za a samu gyaruwar tarbiyya, kuma za a samu al'umma ta gari nan gaba.
Tarbiyya. Har da ci gaban da ake nema.
Sosai ƙwarai da gaske. Ai rashin tarbiyyar shi ke kawo mana koma baya.
Ƙwarai.
Kuma shi ke kawo mana gurɓatacciyar al'umma. Misali, yara matasa su ne al'umma. To kuma tun farkon shuka su ba a shuka su da bigiran da za su girma su ba da yabanya mai kyau ba.
Su ba da yabanya mai albarka ba mai kyau ba.
To.
To jama'a, kun dai ji yadda hirar ta kasance tsakanin Malam Turmi da Malam Abubakar Sharma akan taɓarɓarewar 'ya'ya, shin laifin iyaye ne ko kuwa laifin al'umma? Wannan ba za mu ce ku yi hukunci makanku ba, ko ba za mu ki cewa ku yi hukunci makanku ba, amma kun ji yadda bayani ya kasance, da ɗai-ɗai ake tattarawa a samu da yawa. Aka ce da yayyafi ko teku take samuwa. In wannan gidan ya gyara, wannan gidan ya gyara, sai ka ga al'umma. A taƙaice dai jama'a, nan za mu ja birki, ba don mun kasa ko don mun gaza ba, sai domin mu ba ku daman tofa albarkacin bakinku dangane da wannan batu ta hanyar bibiyanmu a shafinmu na SME TV Hausa Facebook ko kuma SME TV Naija a shafinmu na YouTube. A ci gaba da kasancewa tare da ni Malam Turmi a shirin Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Ku shakata da wannan, sannan mu huta lafiya.